Wannan dai shine karo na biyu da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ke kai ziyara a hedikwatar tsaro ta ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja tun bayan da karɓi jagorancin wannan jiha. A ziyarar shi ta farko dai ya samu zantawa da tsohin hafsoshin sojin na ƙasa da aka yi ma murabus, inda kuma a wannan karon ya ziyarci sabbin hafsoshin sojin da aka naɗa ba da jimawa ba, duka dai a fafutukar da yake yi na ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Gwamna Dauda, wanda ya jinjina wa dakarun soji bisa sintiri daban-daban da yanzu haka suke gudanarwa a sassa daban-daban na wannan jiha, to sai dai ya jaddada buƙatar da ke akwai na su ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Gwamnan musamman ma ya buƙaci hafsoshin sojin na ƙasa da su gaggauta turo ƙarin dakarun soji da kayan aiki a wannan jiha don ƙarfafa faɗi tashin da ake yi na ganin an murƙushe 'yan ta'adda da ke addabar al'ummar wannan jiha a kulliyomin. Gwamnan ya jaddada aniyar gwamnatinsa na baiwa rundunar sojin ta ƙasa dukkanin goyon baya da haɗin kan da suka kamata don cimma muradi. Da suke mayar da jawabi, babban hafsan hafsoshin soji na ƙasa Major General Christopher Musa da babban hafsan sojin ƙasa na ƙasa Major General Taoreed Lagbaja sun baiwa gwamnan tabbacin ƙara ƙarfafa ƙawance a faɗi tashin da ake yi na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma sauran yankunan ƙasar nan, daidai da umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su ta wannan ɓangaren. Gwamnan ya kuma kai irin wannan ziyara a ofishin babban mai bada shawara kan lamuran tsaro na ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Jamilu Ibrahim Gusau.